Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen Muhammad Bazoum da Union European. Amma ku je ku saurari wannan discours kin. Député da ya yi magana nan, député ƙasar Faransa ne. Akwai wani juzu'i mai mahimmanci da ya yi magana. Ya ce Bazoum mandat shi, lokacin ikon shi zai ƙare ranar 2 ga watan Avril. Yau muna 13 ga watan Mars. Kenan nan da sati 2 ko sati 3 za mu ce ko. Abin da ya kamata 'yan uwa ku gane, bayan 2 ga watan Avril, Bazoum ba shi da amfani ga Turawa. Duka hayaniyan nan da ake shekara 3 nan da suka karɓi ministorin Bazoum, su Hassoumi, su Ouhoumoudou, su wane ne, suka zamnar da su a Turai, suna fata su riƙa kawo hari a Niger a samu a hiddo Bazoum, ko kuma su ƙuntata ma Niger ta wasu hanyoyin amma economy ko kuma ta wasu hanyoyi daban, kamar a rihe mana man fetur ya ƙi hita ta Benin da sauransu. Ganin su hukumar mu ta Niger za ta sassauƙa, ta ji haushi, ta ce to ta saki Bazoum, sai su je su kafa amma gouvernement a ƙasan waje su kawo mana yaƙi ko kuma su ƙuntata mana, tunda zai zamanto Bazoum a takaddance, kamar yadda kullum suke cewa président démocratiquement élu, an zaɓe shi ne, za su yi aiki da wannan daman don su ɓata mana ƙasa. To bayan le 2, kaman Bazoum, kaman ni da wannan rawanin, a wajen su ban mu da amfani. Tun da daman ɗan Afirka suna aiki da shi ne kaman wani instrument wanda yake ba su amfani. Bazoum a cikin hiɗabin da shi wannan député ya yi na cewa Bazoum partenaire ne stratégique na yaƙi da ta'addanci, na kawo zaman lafiya, na bunƙasa arziki, na abubuwa da yawa, ƙaryace-ƙaryace da suka yi ta yi, wanda haka nan ne 'yan dimokuraɗiyyar mu lokacin su suke sama Turawa hannu su kwashi mana duka arziki da suke so, kuma su riƙa zuwa suna kawo mana ta'addanci da sunan yaƙi da ta'addanci. Bazoum bayan le 2 avril, Bazoum ba shi da amfani ga Turawa, shi yasa suka yi wannan hutawar yanzu, suke fatan su yi wata hanya wanda za a bar shi in ya hito kin kuma su hidda shi waje su yi mana wasu ƙulla-ƙullan. Ko sati 3 ne musu saura, su ganin su wannan wata dama ce wanda suna iya yin wani abu. Abin da zai fassara amma yaƙe-yaƙen da aka kawo mana kwanaki da suka wuce, abin kenan da zai fassara ta'addancin da aka kai a Niamey, abin da zai fassara ta'addancin da aka kai a Aéroport Kintawa, abin da zai fassara na cewa cikin wannan sati ukun za su yi ƙoƙari su ƙara ta'addanci a cikin Niger duk yanda ake su riƙa turo mana ta'addanci don su yi ƙoƙarin su riƙa nuna ma duniya na cewa gashi nan sojawan ƙasar Niger sun kasa kare Niger, tunda har cikin hiɗabin nashi wai yake cewa Niger har ma 'yan ta'adda suna kashe minorité. Wasu minorité ne ake kashewa a Niger. Wannan député da ya zo yana magana. Kenan 'yan Niger, lokaci ne da ya kamata mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hattara. Wa'innan Turawan kuma député ne na ƙasar Faransa, don mu sani mu gane. Député ne na ƙasar Faransa da ya hito wannan abun. Kenan ƙasar Faransa ce ta je parliament kin Union European take so ta yaudare su, ta jawo hankalinsu don su yarda kuma don a kawo wani mugun abu a cikin ƙasarmu Niger. Kenan mu kiyaye, mu yi hattara. Ga duka wanda yake da wani ɗan ƙaramin ganewa na Faransai, ya je ya saurari bidiyon cikakke na shi wannan député na Faransa da ya yi bayani. Suna so ne duk yanda ake Bazoum ya hito kahin 2 ga watan Avril, tunda bayan 2 ga watan Avril Bazoum ba shi da amfani a wajensu. Mu gane tafiyan ƙasarmu don mu kiyaye, don mu kare, mu ƙara addu'a a cikin wannan satin na ƙarshe na watan Ramadana. Allah ya kiyaye mu daga makircin wa'innan mutanen da mu kuma maƙiyanmu na cikin gida da na waje, kuma daga 'yan ƙasa gaba ɗaya kira na cewa ta'addancin nan da kuke ga ana kawo mana za su ƙara shi a cikin wannan sati 3 masu zuwa. Kenan mu tashi mu buɗe idonmu da kunnuwanmu don mu kare ƙasarmu daga duka wani mugun abu da za su kawo mana, kuma insha Allah ta Allah ba tasu ba. Allah ya kare ƙasarmu Niger. Allah ya sa mu dace.